لله الذي يجيب المضطر إذا دعاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سميع الدعاء، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan musulmi, waɗanda mu ta wannan sati cikin yarda Allah, yau 28 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku ga tsarin kalandar Musulunci, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 10 na shekarar 2023 na miladiya Annabi Isa alaihi salam. Ƙara jaddada mana abin da mun ka sani ne shine sada zumunta. Yan uwa, sada zumunta abu na mai matuƙar muhimmanci cikin addinin Musulunci. Ko da Musulunci ya zo ana ta yadda wannan tsarin, amma dai Musulunci yawa wannan abin gyaran huska yadda in mun ka yi shiga irin ladar da Allah Ta'ala zai ba mu. Allah sa mu dace. Yan uwa musulmi, shi sada zumunta nassin Qur'ani ya ce a yi shi, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara jaddadawa. Shi yasa huɗu mutum ta buɗe da cewa Allah ce waɗannan da ka sadar da abin da an ka umarci su sadarsuwa, shine zumunta, kuma suna tsoron ubangijinsu, kuma suna tsoron mummunan hisabi, sakamako ranar alƙiyama, sun kaɓe ƙa'idodi na yanzu zumunta da Allah ya ce, to waɗannan sun dace da abin da Allah ya ce a yi sada zumunta. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Yan uwa musulmi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce wanda Buhari da Muslim sun kai ittifaqi ga rawaito shi cewa duk wanda ya imani da Allah da yinin ƙarshe, to ya sadar da zumunta tai. To abin da ake nufi nan, ya koyi musulmi, ku sani wannan haƙƙi ne tsakanin bayi da bayi, kuma bin umarnin Allah ne. To akwai wasu mutane da ba su fahimci abin da aka nuna da sada zumunta ba, sai sun ka ɗauki kamar 'yan uwan matarka, to wai su 'yan uwanka na, a waɗannan sarakunan ka ne. 'Yan uwan matarka daga mahaifinta, mahaifiyarta da duk danginta, to waɗannan matsayin sarakunan suke gare ka. Ku bari ku ji waɗanda 'yan uwan da an ka ce a sada zumunta a kansu. Wato 'yan uwa da aka nuna a ƙarib, waɗanda Ƙur'ani ya ce wa zil ƙurba, kai kanka da mahaifinka da mahaifiyarka da ɗanka da ɗiyarka da duk wanda adda dangantaka da babanka da duk wanda adda dangantaka da mamakka, tana cikin aƙaribi naka. To sai ka ida zumunta, abinda duk an na kyautata wanda bai ƙarhinka ba, to kai musu. Amma can wajen mata, wannan sarkunninka na kowa a gina na surkinka na. Amma sai ga yanzu saboda wani bi ko son rai ko jahilta hukuncin Allah, sai ga mun hihita sashen sarakunne bisa ga yan da jini. Kawai dai sai a gama wasu matansu ma sun shiga tsakaninsu, sun sa bagala tsakanin da uwayensu ko tsakaninsu da yannansu ko ƙanninsu. Amma kuma su ko nasu yan uwa, to su a gaba gaba sukan za ai kanin mata tana ai kana so abu ta ka ga mata ta, amma don ka zo ka ga baba ne ko mahiya ta ko wane ko duk ba su da uwani, ba kowa ba ne waɗannan. Allah ka ba mu ikon gyara. Kaka yan uwa musulmi, abinda malaman musulunci sun ka fassara wazil qurba ɗin nan da kuma da aka ce a sada zumunta gare su, to su ne sun ka hito ta wanga janibi: babanka, mamakka, ƙaninka, wanka, ɗanka, ɗiyakka, ko wanda adda alaƙa da babanka, wa ne ko ƙane ne, ko wanda adda alaƙa da mamakka, wanta ko ƙane, duk zuriyar nan, to duk waɗannan su ne ‘yan uwanka na zumunta. To duka ka sadar da zumuncinka zuwa gare su da duk abin da kake da iko. Shi yasa Allah Ta'ala ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wannan da halicce ku da gare guda, shine Adamu da Hawwa, wato kuma ya watsa da yawa daga cikin ku mazan ku da mata. Ku ji tsoron Allah wannan da aka ca ku yi don shi, kuma ku sadar da zumunta. Saboda haka sada zumunta umarni ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba wai ra'ayinka ba ne. Alhamdulillah, yanzu mun samu ci gaba. Ko da baka iya zuwa da ƙafafunka, akwai mawasalat, Waɗanga abubuwan communication ɗin nan, sai ka buga su, baba ya kuke, kuna lahiya? To ai hankuri da Allah saboda matsaloli ne ga muna, ina gaida kowa, kowa lahiya, sai ai zumunta. Amma sam sai ka share da dangin uwa ko dangin uba, kawai can dai dangin mata can aka yi can kowa kake, nan ko kowa ba koyi ba, nan kuskure ne. Allah ka ba mu ikon gyara. Ya kuma uwa musulmi, saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da Allah ya halitta duka, bayan ya gama halitta, an halitta komai da komai, to shikenan bayan Allah ya ƙare, sai ita zumunta sai ta tashi ta miƙe, ta ce wanga matsayi da zan koma zuwa gare ka ya Allah, me hukuncin wanda ya yanke zumunta? Ni ba a ce min komi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, Allah ta'ala ce mata, saurara ki ji, duk wanda ya sadar da ke to ni zan sadar da shi, duk wanda ya yanke da ke kuma zan yanke da shi, ma'ana ban tare da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa habbai, to ku karanta magana ga ta Allah inda ya ce, shin kuna tsammanin idan kuka juya kuka shiga cikin ƙasa kuna ɓanna kuka yanke zumuntarku, kuna tsammanin ku samu ƙarshe mai kyau? Duk waɗanda ka yanke zumunta fa, ulaika allazina yal'an abinna la'anahumullah, su ne wanda Allah ya la'anta, tsine musu, fa asammahu, Allah kurumtar da su kurumci na rashin jin gaskiya, wa ma absarun, kuma Allah ya matar da abin nan, ya makantar da ganin su, ba su ganin gaskiya. Saboda me? Saboda sun ƙi bin umarnin Allah. Wata Allah ce wa atu zal qurba haqqahu, kai dan uwa ka ba dan uwanka na zumunta haƙƙi ne. Daga cikin haƙƙoƙin dan uwanka, in bai da ka bashi, in bai da ka bashi, in bai da gida kana da hali gina mai gida, in bai da abin aure kana da hali yi mai aure, in bai da jari kana da hali ka bashi jari. Saboda da zaran wani tsari Allah wa duniya, tunda Allah ya duniya haka tsara ta, sai ka ga gida mutum fiye da 1000 ciki, amma mutum guda Allah ka ba abin duniya an ya ga dama, duk sauran mabukata na. Kowa kai mai gwargwadon iyawarka, kuma ka yi zumunta. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Haka Allah ta'ala ce ku abin nan, ku ba dan uwan zumunta haƙƙi ne da matalauta da 'yan hanya. Wannan yana nufin a kyautata a sadar da zumunta. Sannan Allah ta'ala ce wani wuri kuma, wato inna Allaha ya'murukum bil adli, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zul qurba. Shi a mahallin shahid. Bayan Allah ya umarni mu aikata adalci, yana horo mu yi adalci, mu kyautata, kuma mu ba ma'abuci zumunta, dan uwanmu, mu ba shi haƙƙi ne. Ya kai al'ummar musulmi, ku lura da maganar Allah cikin abin da ya shafi sada zumunta, an ka haɗa ta da yin adalci da kyautatawa. Kenan duk wanda bai kyautatar da zumunta tai, to haka nan bai adalci ga al'amura ne, kuma bai kyautata ga dukkan al'amura, don ya bi wani rukuni daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ma'aikata. Yan uwa musulmi, wajibi ne mu kyautatar da zumuntanmu. Abubuwan na da yawa, kowa dai ya san abin da azumu, ka san zumunka, ka san abokin zumuntarka. To mu ci gaba da gyara al'amurra, kan mu ɗauki rayuwa irin ta Yahudawa da Nasarawa kawai shikenan. Ka san su irin rayuwarsu da yake duniya sun ka sani, wasu lahira ba. Da ka kai wani malabul, ka kai wani abin da na rayuwa, sai ka teka kawai wani wuri ka zaman ka, yanzu kai ka aishi kanka. To musulunci babu shi yasa kuka ce inda an ka hito ana bin tsarin magabata, ko arme kai kana nan cikin gidanku ciki tare da uwayenka, kana nan tare da su, duk abin da ka ci su ci, duk abin da sun ka ci ka ci. Amma yanzu kaka sai a ga mutum ya bi uwaye ne can cikin sauro, ya koma Samaru, ya yi wani irin katon gida ya shige, ya aje kare, an kawo hoton kare an ce hattara da kare, ko a kawo hoton wani maciji a sa ga gida, hattara da maciji. Ko baba ne ya taho tsoron shi ka shiga gidan nan, ce wallahi gidan alhaji ne. To sai mai gadi ce kai awa, ya ce to faɗa mai ni nawa ne baba ne. Ya ce to bari a nemo ma izini. Bai ka ji babanka sai nemi izinin ganin ka, saboda ɗaya lalace yanayi. Wannan ba rawar musulunci ba ce. Wallahi magabatanmu da mu kanmu cikin gidajen iyamu aka yi mana amarmari na muka zanna da matanmu, da an ga kana zalunta ɗayan mutane sai a ja kunne a ce ka bari, ba daidai ba ne. Amma yau kaka ka ta can ka gidanka ka ruhe, ko jam'i bai sha maka ba. Don haka kowa ka yanke da kowa, duk rayuwa ta tura ba rayuwa ce ta musulunci. Wannan rayuwa ta musulunci wai kuma abin takaici, mutum bai tashi shi ɗauki wanga mataki sai da Allah kai shi wani level, wani matsayi.
Sannan shi kama iyaka sai an yi sati guda can, yau za ni ra'ayin gaida su mama. Shikenan su haka tsoro ne, shi ba ruwa ma, shi ya gama za ka wani matsayi. Wannan koma baya ne. Allah ka ba mu ikon gyara. Dan uwa musulmi, kuɗin mu ta yau dama a taƙaice dai kan mu kiyaye da abin da ya shahi sada zumuntanmu da kuma bin waɗannan hanyoyi, mu rungume yan uwanmu, mu ci gaba da kyautata musu saboda mu samu rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Magana ta ƙarshe shine addu'ar da kuka ji na ɗan gutsuro cikin huɗubata na cewa muna roƙon Allah ta'ala shi taimaki Falasɗina bisa ga halin da suke mawuyaci. Yan uwana musulmi, babu daɗi, abu na ya kai matuƙa, don wani bi da wani walakanci goma ka mutu. Shi kan musulunci da walakanci goma mutuwa. Don haka wannan giyar bata da sun kasha sun kai kuma sun haka harin, ai mata sun kai yau shekarar su 76 suna shan waya. Kusan duk waɗanda da aka kashe ga ko aka kashe jikoki na suna gabata. Allah ɗaya san iyaka wanda Yahuda suna kashe kan waga ƙasa. To yau wura ta kai wango gaba ɗai. Ni ban ma san faɗi sunan kayan da sauran gama albarka. Ya ce duk a gama da su gaba ɗaya, kada Allah ya bashi sa'a. Allah muna roƙonka ta'ala, Allah ka musu mahita, Allah ka isa musu da isakka. Waɗanda an kashe, Allah ka karɓi shahadar su. Waɗanda a can suna jinya, Allah ka ba su lahiya. Allah, ƙasar mu tana cikin yanayin yan bandin, Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo mana ɗauki, ka kawo mana mahita. Allah ka ba ƙasar mu lahiya da zaman lahiya. Buƙatocin mu Allah ka biya mana. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati yarhamukumur rahman.